Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana aikin samun gafara na ɗaya a watan Ramadana. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Jigawa kuma za ku ji yadda dubun barayin babura ta cika bayan da suka ɗirkawa wani ɗan okada guduma aka. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa zauren majalisar dokokin ƙasar nan, za ku ji yadda 'yan majalisar suka zabtare albashinsu na watanni 6 domin ragewa 'yan ƙasa talauci da yunwa. Muna nan tafa da rahoto kan halittar kare da ma lokutan da za a ƙarƙare sahur a wasu sassan ƙasar nan. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ga wani saƙon tunasarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar, da fatan al'umma za a yi amfani da wannan dama domin rabauta da ladan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake rabauta bayansa.
Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30. Duk lokacin sahur ɗin nan kai addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin buɗe baki guda 30. Duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakan yin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai ɗin nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah ba ya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau uku lokuta ne da zaka mai da hankali, bayan sauran lokuta ga su nan buɗe, amma waɗannan na musamman ne.
Wannan saƙo ne na tunatarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar.
Kula da lafiyar al'umma, community health.
A ƙoƙarinta na ɗaga darajar asibitoci da samar da ingantaccen lafiya a ƙaramar hukumar Gaya, Majalisar ƙaramar hukumar Gaya ƙarƙashin jagorancin Honorable Mahmud Taja Sani Gaya ta ɗaga darajar asibitin Nafisatu Mahmud da ke garin na Gaya da asibitin Rabiu Musa Kwankwaso Primary Health Care da ke garin na Gaya da kuma Kademi Primary Health Care, haka kuma da darajar asibitin Yankau zuwa asibitoci masu aiki awa 24 domin sake inganta harkokin kula da lafiya a yankin na ƙaramar hukumar ta Gaya. Bisa koyi da mai girma gwamna na ƙoƙarinsa na inganta lafiyar al'ummar jihar Kano.
Wannan saƙo ne daga daraktan mulki da gudanarwa Alhaji Ibrahim D. Haruna Buci.
Ta hannun shugaban sashen lafiya na ƙaramar hukumar ta Gaya, Alhaji Ibrahim Abdullahi Garo.
Komai ke buƙata kai.
Ku sabunta alaƙa da kyakkyawan ɗanɗanon lemu na Tiyara.
Tiyara ya dace da duk bukatunku na lemu mai daɗi da gamsarwa a koyaushe, domin Tiyara na da sauƙin farashi sannan da sauƙin haɗawa wanda yake samar da lemo mai yawan lita 1.5 a kowane mazubi.
Yana zuwa da ɗanɗano irin strawberry, mango, abarba da kwakwa, berries da kuma orange. Ɗanɗanonsa na ƙwarai kuma yana ba da gamsuwa na haƙiƙa.
Sai ku daina damuwa, gashi kun samu lemo mai sanyaya rai da ƙara walwala a lokacin da rayuwa ta matsa. Tiyara yana nan domin kwantar muku da hankali cikin sauƙi da ɗanɗano daidai da yadda kuke sha'awa.
Ku nemi garin lemon Tiyara a sachet kan farashi kalilan a duk shaguna da kantuna da ke kusa da ku.
Ku tabbatar kun sai mai shaidar hukumar NAFDAC a jiki.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana aikin samun gafara na ɗaya a watan Ramadana. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai rane haɗa mana.
Aikin samun gafara na ɗaya a watan Ramadan shine musulmi ya yi azumin watan Ramadan don neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalilin da ya sa yin hakan yake zama sanadin samun gafarar Allah shine bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi a hadisin da aka karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda ya azumci watan Ramadan Yana mai imani don neman ladan Allah, to an gafarta masa zunuban da ya gabatar da waɗanda zai gabatar a nan gaba. Bukhari da Muslim ne suka rawaito hadisin. Duk da wasu malamai sun ce ƙananan zunubai ake nufi idan aka ce dukkan ƙananan zunuban mutum waɗanda za su iya taruwa su halaka mutum an gafarta masa su, to haƙiƙa babban matakin shiga aljanna mutum ya taka. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku aiki na biyu na samun gafara a watan Ramadan. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Jigawa kuwa, jami'an rundunar 'yan sandan ne suka yi nasarar ceto wani ɗan okada mai suna Yunusa Suleiman mai shekara 30 a duniya bayan da ake zargin wani fasinja ya ɗauke shi, ƙarshe kuma ya haɗa kai da wani matashin suka doka masa guduma a ka, bayan kuma ya suma suka arce da baburin nasa ƙirar boxer. Yayin binciken 'yan sanda dai sun yi nasarar kame wani mai suna Magaji Muhammad mai shekara 30, ɗan asalin garin Babaldu, yayin da yake ƙoƙarin arcewa da baburin, inda kuma bayan gyaɗa ta sha matsa ya tabbatarwa da jami'an na 'yan sanda cewa sun yi aika-aikar ce da wani matashin mai suna Suleiman Nasiru, mazaunin garin Ningin jihar Bauchi, da tuni zakara ya bashi sa'a. Yayin binciken dai wani mai suna Idris Abdulaziz, mazaunin garin Jigawar Tsada, ya shaidawa jami'an na 'yan sanda cewa ya shaida wanda ake zargin, inda ya ce shi ma ya sace masa babur a ranar 12 ga wannan wata da muke ciki. Kawo yanzu dai tuni binciken 'yan sanda ya fara nisa akan matashin, da zarar binciken nasu kuma ya kammala za su gurfanar da shi gaban kuliya domin girbar abin da ya shuka. To idan kuma shirin na Taska ya leƙa can rundunar 'yan sandan jihar Ogun, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu ƙungiyoyin matsafa suka kafsa faɗa a tsakaninsa har kuma suka harbe mutane huɗu. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Naja'at Idris Sabon Sara na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Ogun, Omolola Odetola, ta bayyana cewa 'ya'yan ƙungiyar matsafan sun kwafsa faɗa ne a tsakaninsu a yankin Alogi Samari da kuma yankin ƙaramar hukumar Ubantokan da ke jihar ta Ogun, har kuma ake zargin an harbe mutane huɗu har lahira. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa 'yan ƙungiyar sun tilastawa mazauna yankunan zaman gida tilas sakamakon harbe-harben da suka shafe tsawon lokaci suna yi, kafin daga bisani jami'an 'yan sanda suka yi wa wurin tsinke, kana kuma suka tarwatsa su, suka kwashe gawarwakin zuwa asibiti. Naja'atu Idris Sabon Sara, Taskar Labarai.
To idan kuwa shirin na Taska ya dawo makwabciyar jihar nan Katsinan Dikko, rahotanni ne can daga yankin ƙaramar hukumar Dutsen Ma a jihar ta Katsina ke bayyana yadda dubun wani dattijo mai shekara 70 ta cika bayan da ake zargin ana haɗa kai da shi wajen yin garkuwa da mutane, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Nafisa Batura Indabawa.
Jihar ta Katsina na ɗaya daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan da ke fama da matsalar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, musamman a yankunan ƙananan hukumomin da ke nesa da birnin na Katsina. Lamarin da kan haifar da zaman ɗarɗar da barci da ido ɗaya ga mazauna yankunan, musamman masu hannu da shuni da ma kuma manoma. Ko a 'yan watannin da suka gabata ma dai an ji yadda gwamnan jihar ta Katsina, Dikko Radda, ya fayyace ƙarara cewa matsalar tsaron da jihar ke fuskanta na da alaƙa da ƙarancin jami'an tsaro, waɗanda kuma ake zargin suna fama da ƙarancin makamai na zamani. Lamarin da ya sa al'ummar jihar suka samar wa kansu makoma ta hanyar samar da ƙungiyoyin tsaro na sa-kai. A Talatar nan ce kuma rahotanni ke bayyana yadda dattijo mai suna Malam Ɗanlami, ɗan shekara 70 a duniya, ya faɗa hannun jami'an sintirin ƙaramar hukumar Dutsin-Ma bayan da zargi ya yi ƙarfi a kansa cewa ya zamo kanwa uwar gami wajen sace mutane domin neman kuɗin fansa. Wasu bayanai sun bayyana cewa dattijon, wanda ɗan asalin ƙauyen Turare ne, ya tallafa wajen garkuwa da wasu mata biyar ta hanyar wani ƙasurgumin ɗan fashin daji mai suna Alhaji Kuɗi. Nafisa Bature Indabawa a Taskar Labarai.
To Nafisa, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Cikin rahotonmu na lokutan tsayar da sahur, A wasu sassan ƙasar nan. Wakilin Taska Sha'aibu Yahaya Imam ya shirya tsaf.
Al'ummar musulmi a birnin Kanon Dabo za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:15, yayin da birnin Dutse a jihar Jigawa za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:12. Kaduna garin gwamna za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:20. Garin Daura a jihar Katsina za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:15. Aba a jihar Abia za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:21. Birnin Abeokutan jihar Ogun za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:36. Birnin Badin na jihar Oyo za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:34. Yayin da birnin Ikejan jihar Legas za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:35. Birnin Ilorin na jihar Kwara za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:31, yayin da birnin Jalingon jihar Taraba za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:04. A Jaskwata ta yamma da Bauchi za a kammala sahur da misalin ƙarfe 5:14. Birnin Kebbi a jihar Kebbi za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:30 daidai. Birnin Lafiyan jihar Nasarawa za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:16, yayin da Lakwaja a jihar Kogi za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:23. Birnin Minna na jihar Naija za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:23. Birnin Ado Ekiti na jihar Ekiti, al'ummar musulmi za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:28. Birnin Fatakwal na jihar Rivers za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:22. Za mu karkare da birnin tarayya Abuja, inda za a kammala sahur da misalin ƙarfe 5:20. Shu'aibu Yahya Imam a Taskar Labarai.
To Imam, Allah ya bada lada. Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashin na talla.
Ga mai raba ayyuka ya shigo, masani kan ayyuka ya ɗago.
Gwamnan Kano
Kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano kuma Nura Ma'aji Sumaila a kai ziyara ta ganewa idanunsa ayyukan gwamnatin Kano don bin ka'idodi da tantance nagartarsu don sauke nauyi da amana da gwamnatin ta ɗora masa. Halaccacen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan sabuwar shekara da muke ciki ya ce da yaddan mai duka a ƙwaryar birnin Kano da kewaye har ma da ƙananan hukumomi 44 sai ya sake tasawirarsu yadda za su yi daidai da sauran birane na zamani na duniya da take tafe da shi. Kwamishinan ma'aikatar bibiya yana kira ga ɗaukacin al'ummar ƙananan hukumomi 44 da su zuba ido a irin ayyukan da gwamnati take musu a ƙananan hukumominsu na ginin hanyoyi da gyaran makarantu, asibitoci da gina kotuna da dai sauransu, da su duba su ga inganci, in ba inganci su sanar da ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano. Gwamnati ba za ta lamunci rashin ingancin aiki ba. Kwamar Nura Ma'aji Sumaila yana fatan al'ummar wannan jiha tamu mai albarka za a dukufa da addu'o'i a cikin wannan wata na azumi mai daraja ga gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf don ci gaba da samun ɗimbin nasarori a ci gaba da aiwatar da ayyuka a faɗin wannan jiha tamu ta Kano. Wannan sako ne daga kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Kwamar Nura Ma'aji Sumaila.
Sai Abba K Yusuf wane rago, da shi da kwamarat to gwamnati ta ɗago.
Ya fito amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Fialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewar su kurkucewar taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Fialash da sanya gashi ya laushi luƙui-luƙui lumus tubus kuma ya tsaye tsini ya tsere tsananin tsawo. Fialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Biya Lash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Malik.
Ko kantin Dan Gora lamba 13 kasuwar Kurmi yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street Yar Katanga. Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zalda Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hannu.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To can daga hukumar Hizba kuma, dakarun hukumar ne suka kame wata budurwa da ake zargin ta fitsare kafarta tana kuma aikata baɗala a shafukanta na TikTok. Kar da yin kai ku da nisa. Ga wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman.
Tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya a dubu ba a fito ba. Yanzu haka dai Ummi Ibrahim, mazauniyar Maidile Shagari Kwatas, wadda ta ƙi jin tsoron Allah mahalicinta ballantana kunyar iyayenta, tana can komar dakarun Hizba inda tuni ido ya rena fata.
Gaskiya dai ina yi, insha Allahu ba zan ƙara ba. Kuma hoton Baba Daura da aka ɗora, gaskiya ba a cikin account ina ba ne, mutane ne kawai dai maƙiya suka yi hakan ɗin diddan a kama ni, kuma buƙatan su ya biya. Amma hoton batsa da nake, gaskiya ina yi sosai, amma yanzu na daina, sai mutane suke dawowa da shi suke ɗora a account ɗinsu don su samu kuɗi ko don su samu followers. Tunda saurayina wanda zai aure ni ya kira ni a waya ya faɗa min gashi ga, to shine tun daga sannan gaskiya ban ƙara yi ba.
Muƙaddashin kwamandan Hizba Dr. Mujahideen Aminuddin ya lashi takobin gurfanar da ita a gaban kuliya Manta Sabo.
Allah ya ba mu iko muka cifke wata TikTok wacce ba ta da aiki sai watsa tsiraici, wanda alhamdulillah ya korafa korafa suka mana yawa, muka je muka cafko ta, kuma za mu miƙa ta wajen wanta sabo. Kullum kira muke, shi TikTok ɗin idan ba za ka iya mai da shi harkar da za ta yi kyau ba, harkar samun lada, harkar da za ka samu ka rabu da duniyar nan lafiya, ka haɗu da Ubangiji lafiya, to bai kamata ka dinga yin harkar da za a dinga Allah wadai ba. Ga wannan abubuwan duk bai kamata ba. Lokaci ne da ya kamata kowa ya kama kansa. Wata ne na alfarma, wata ne na albarka, wata ne da ake neman duk abubuwan ma da kai mara kyau ka nemi Allah ya gafarta ma dan ka je ka da shi lami lafiya.
Allah ka tsare mu da aikin da na sani duk ƙanƙantarsa. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdul, Allah ya shirye zuri'a. Da alama dai 'yan majalisun tarayyar ƙasar nan sun fuskanci gashin da 'yan ƙasa suke ciki na yunwa da talauci, inda suka damƙawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu wani kaso na albashinsu a matsayin tallafin rage raɗaɗi. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hauwa Aliyu kan Karofi.
Batun talauci da yunwa dai da ake zargin 'yan ƙasa na fama da su, batu ne da kan ci wa 'yan majalisa tuwo a ƙwarya, lamarin da ya sa suka zauna suka tattauna domin kawo wa al'ummar ƙasar mafita. Inda a daren Litinin ɗin nan ne dai shugaban majalisar dokoki ta ƙasa Tajudeen Abbas ya danƙa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cakin kuɗi miliyan 705 a matsayin tallafi ga 'yan ƙasa domin su rage raɗaɗin talauci. Shugaban majalisar ya ce 'yan majalisar sun ɗau matakin yanke wani kaso daga cikin albashinsu ne har na tsawon wata 6 domin tallafawa 'yan ƙasa. Yana mai cewa babu shakka 'yan ƙasar na buƙatar tallafin. Fatan dai Taska tallafin zai kai ga waɗanda aka bayar domin su. Hauwa Wali kan Karofi, Taskar Labarai.
To Hauwa, sannu da ƙoƙari, ai dama lokaci ya yi da ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina. To anan kuma masu sana'ar sayar da dusa ne a gyaɗe-gyaɗe 'yan dusa suka fara kokawa kan yadda suka ce matasa sun zo da wani sabon salon yaudara da damfara na zuwa su sai dusa su kuma yi musu taransifa amma ta bogi. Wakiliyar Taska Hafsat Muhammad Anas ta haɗa mana wannan rahoto.
Bisa al'ada dai dattijai aka sani, musamman mata, da sana'ar jaurar dusa, inda masu sana'ar kiwo kan taka ƙafa da ƙafa har guraren da suke zama domin sayen dusa. Sai dai kuma zamani ya cimma sana'ar ta yadda matasa suka tsunduma ake fafatawa da su. Dusa dai kala-kala ce, kama daga ta masara da gero da dawa da sauransu, inda kuma a wannan zamani da abincin kaji ya tashin goron zabi, masu kiwon kaji.
Suka mayar da hankali wajen sayen dusar ta masara, kamar yadda wasu daga cikin masu sana'ar ta dusa a kasuwar dusa da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi suka shaidawa Taska.
Kasuwa ta Gyaɗi-Gyaɗi muna sai da dusa, ai za mu kai 50 muna yi. Ana sayan ta gero, ana sayan ta masara.
Ita wannan sana'a mu mata suwa muka yi muka gaje ta a nan wurin. Asalin su kakanninmu, iyayenmu suke zaune suke yin wannan sana'a, har kuma Allah ya kawo mu, mu ko muka zo muka gaje su. Ko da yaushe ana ciniki, amma akwai lokuta na musamman da dama lokacin su ne shi cinikin. Misali kamar lokacin azumin nan ma ana ci saboda masu zuba kaji haka. Lokacin babbar sallah an fi ciniki sama da kowane irin lokaci.
Shi kuwa guda daga cikin matasan da ke sana'ar ta dusa kokawa yayi kan yadda wasu kan yi musu alat irin na bogi bayan an auna musu dusa, ƙarshe su ba su da sallallami.
Sunana Bashir Kabiru Minjibir. Mutane wasu akwai madamfara, akwai kuma mayaudara. Akwai wanda zai zo ya ce ma ka zuba mar dusa ya sauri, idan ya ma transfer, idan ya tafi ma za ka ga kuɗin ba su shigo ba. Wani mutum idan ka nuna ma baka yarda da shi ba, shikenan sai ya kama jin haushinka, saboda ya za a ce ya zo kamar baka san darajar kwastoma ba, ba za ka yarda da shi ba ko idan ya tafi. Wato gaskiya mutane su gyara, saboda mutum idan ya nuna ma cewa ba haka ba ne, rayuwa yanzu ta lalace, ba wai yana nufin bai yarda da kai ba ne. Kawai saboda yanzu rayuwar ce sai dai addu'a kawai.
Dama dai an ce sana'a sa'a, rashin sana'a kuma taɓewa. Hafsat Muhammad Anas a Taskar Labarai.
To mamana, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma masu sana'ar dusar za su kiyaye, kasancewar sabon salo iri-iri ake ɓullowa da shi domin cutar da al'umma. Cikin rahotonmu na dabbobi da tsuntsaye da kuma ƙwari da ya saba zuwa a kowane mako, wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta shirya tsaf, inda za ta kawo mana baiwar da Allah ya yi wa kare a cikin dabbobi.
Kare yana daga cikin dabbobin da ake amfani da su a gida, musamman wajen farauta ko kiwo da gadi. Kare yana da ɗabi'u masu ban sha'awa, yana kula da mai kula da shi. Wannan ne ma ta sa yakan jiyo ƙanshin mai kula da shi aƙalla kilomita 1. Haka kuma kare numfashinsa da gudanar jininsa yana yi sau 37 zuwa 44 a minti ɗaya. Kare yana rainon ciki a cikin kwanaki 150, yakan haifi 'ya'ya daga 9 zuwa 12. Wannan dabba ta kare tana daga cikin dabbobin da Allah ya ba da misali da shi, kamar yadda Malam Mahinaniya ya yi wa Taska ƙarin haske.
Akwai malamin kare da mai farauta idan ya ilmantar da shi, ya tarbiyyantar da shi yadda zai kamo dabba da ya cuna ta yi farauta. To inda ya kawo da shi, shi wannan karen ya zama malami amintacce, za a ci abin ko a mace i kawo za a ci. Amma wanda ba a bashi wannan ilimi ba, an tarbiyyantar da shi, idan ya kawo mushi ba za a ci ba, za a ɗauke shi mushe ne a mace. Kuma kare Allah ya saba misali na Bal'ama da shi, watul alaihim na allazi ataina wa ayatina. Babu wata jami'a a yau da za ka ce tana yaye ɗalibai ko ilmantarwa tambayi yadda Allah ya faɗi Bal'am, amma da bai aiki da ilimin ba, Allah sai ya ce ya zama kare. Masalu ka masalil kalbi in ta'mil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Kaga a nan idan kare ya amfani da iliminsa ya zama malami, ɗan adam ya ki amfani da iliminsa ya gaza kare.
Har ila yau kare na da saurin sabo kuma yana da riƙon alƙawari ga wanda ya kyautata masa, yayin da a gefe guda yana da ɗabi'ar ɗaukar fansa ga wanda ya cutar da shi. Wata baiwa da Allah ya yi wa kare ita ce baya manta hanya komai nisan tafiyar da ya yi, yakan yi amfani da fitsarinsa lokacin da yake tafiya, idan ya tashi dawowa yakan bi warin fitsarinsa ta hanyarsa ta dawowa. Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari, dama kuma akan ce halitta aya. To kafin mu ƙarƙare shirin a nan ma wata baiwar Allah ce ta shigo neman tallafin ku bayan Allah, inda take neman ku tallafa mata domin ciyar da marayunta har guda shida, waɗanda ta ce ƙarfinta ya ƙare, gashi an tashe su daga gidan haya. Sai kuma wata baiwar Allah da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta biya bashi, wanda ta ce ya yi mata yawa, har ta sa ba ta iya zaman gida kasancewar bashin masu shi na bibiyarta domin dai a kama ta a tsare. Ta ce kuma ƙarfinta ya ƙare, ba ta da hali. Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara shirin. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.